Yadda bokaye suka samu gindin zama a TikTok. 'Yan Nijar sun fara buƙatar da hukumomin ƙasar su kori Murja daga ƙasarsu. Murja Ibrahim Kunya dai ta zama karfa, da inda ta soma kafa sai ta gundiri wannan guri. Bayan da hukumar Hizba ta gama kai ruwa ranarta da Murja Ibrahim Kunya, da ƙarshe dai ta sa kafa ta fice daga garin Kano, saboda a cewarta yadda aka matsa mata lamba tare da kuma sanya mata ido a ayyukanta. Kotu dai ta taɓa haramta wa Murja Ibrahim Kunyan amfani da kafafen sada zumunta, wanda ita Murjan ta ce hakan ba za ta sa'u ba, saboda a cewarta a nan fa take ci take sha. Tun bayan dangantaka da ta yi tsami tsakaninta da hukumar Hizba, zama ya ƙi daɗi, Murjan dai ta tattara komatsanta ta auna garin Lagos. A can ɗin ma wani tudu wani gangare, bayan ta shafo 'yan makonni sai aka ga Murjan ta tattara kayanta ta nufi ƙasar Nijar. Yadda ta samu tarban babban aminin ta Hassan Makeup. To mai hali dai baya fasawa, a can ɗin ma ta ci gaba da raye-rayenta ne na fitsara. Wani dalili ya sa wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suka fara kira ga hukumomi a ƙasar da su yi wajarat da ita daga wannan ƙasa, su ci ƙeyanta ta koma ƙasar ta Najeriya. Saboda a cewar su ƙasar Nijar ba fa dattin ƙasa ba ne da sai an yasar a wani ƙasa tukunna a zo a yada su a wannan ƙasa tasu.
Wannan ina ba da saƙo ne ga Association Islamic ta Nijar da mahukuntanmu na CNSP. Na ɗai, wannan baiwa Allah da kuwa ga ta hito ta zaka nan Nijar tana ta irin abubuwan da ta ga dama a ƙasarmu ta Nijar. Ta ɗauki ƙasarmu ta Nijar kamar ƙasa wadda ba ta da musulunci kenan. A Kano inda take, hukumar Hizba ce ta kama ta da laihin ɓata tarbiyyar yara da irin abubuwan da ta kai na batsa wanda ba su da kyau. Amma ta zaka yau Nijar ta samu mutane ire-irenta, kadiba yadda take wannan irin abubuwa a cikin ƙasar Nijar. Wanda wannan muna kira ga Association Islamic, muna kira ga gwamnati na ƙasar mu ta Nijar CNSP, da Allah a bare da irin wannan walakanci da aka ja mu ƙasar mu ta Nijar. Ku sani da cewa ire-iren wannan abubuwa suna fusata Allah ya bar muna ruwa. Yau gashi ana neman ruwan sama, ruwa wani wuri ma ba sabka ba. Ire-iren irin wannan bila'o'i da ake yi na zinace-zinace da irin abubuwan da ake yi wanda ba su da kyau. Wannan c'est pas la première fois. Lokacin Kwankwaso yana sabon gwamnan jihar Kano, shi ya ka Hiziba. A lokacin aka koro karuwai suka komo Nijar suka zamna. Wannan abu ku bar dibi wai ƙaramin abu ne ana samu wai Nijar a ƙasa ce wadda bata damu da komi. A'a, mu ƙasar musulmi ce. Mu ma muna yaƙi da irin wannan ɗabi'o'i. Wannan abu da take son ta yaɗa cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi idan yaran mu suka gani za su kokoyi irin wannan abubuwa. Yau ko ɗan Nijar ne wanda yake nationalité Nigerian, bai kamata a bar shi yana irin wannan taɓargaza da wannan baiwa Allah ta saka Nijar tana yi. Wannan saƙo ne nike ga 'yan uwana, da Allah ku yaɗa shi har ya zo ko ina, har ya zo gwamnatin mu ta Nijar, har ya zo ga Association Islamic, a san da cewa Nijar ita ma ƙasar musulmi ce. Ai da ta hita daga Kano, tserewa ta yi ta koma Lagos, ta koma Abuja, can ta rasa jin daɗi saboda tsadar rayuwar da suke fama da shi wannan waje. Amma ta zaka Nijar ta gamu da wani shedani irin ta suna yaɗa ɓanna cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan kira nake ga malumman mu na Nijar, wannan a ɗauki mataki akan wannan irin abubuwa. Trop c'est trop. Ban ma son duk wani sarɓe ya hito daga wata ƙasa sai a bashi mahauka a Nijar. ‘Yan uwana, wannan bidiyo ko yaɗa shi maximum ko ta ina domin gwamnatin mu ta gani, domin Association Islamic ta gani. Muna yaƙi da irin wannan abu, muna yaƙi da irin wannan abubuwa da ba su da kyau a ƙasar mu ta Nijar. Saboda iri-irin wannan shedannu suna so su wargaza mana ƙasa, suna so su sha mana bila'i cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina muna fata alheri, ‘yan uwana.
To Allah ya kyauta, a nan kuma bokaye ne suka fara samun gindi zama a kafar nan ta TikTok. Kamar yadda aka sani dai, kafafen sada zumunta yana da ɗimbin alfanu a cikin al'umma, ta yadda babu ilimin da kake nema idan ka karaɗe waɗannan shafukan sada zumunta wanda ba za ka same shi cikin sauƙi ba. Babbar hanya ce ta sada zumunta a tsakanin al'umma. Wasu kuma sun mai da kafafen sada zumunta wata babbar kafa ta samun abin sawa a bakin salati.
To fa baya ga waɗannan ɗimbin alkhairori da ke tattare da kafafen sada zumunta, akwai kuma ɗimbin sharace-sharace a tattare da su. Misali, yadda 'yan daudu ke baje kolin su a kafafen sada zumunta, kai ka ce dama an ƙirƙiro ne don su kaɗai. Banda su, duk wasu ɓangarorin al'umma masu aikata masha'a da aka same su sun samu gindin zama a waɗannan kafafen sada zumunta. Wani abu wanda ba a cika gani ba a dai nan mu yankinmu shine a ce bokaye sun fara samun gindin zama a waɗannan kafafe na sada zumunta. Bisa ga al'ada, yawanci an san bokaye ba su ma cika zama a gari ba, sukan zauna ne a cikin dazuka, yanda mai buƙatan aikinsu sai ya nutsa wani kungurmin daji kafin ya iya cin musu. To amma abin da zai baka mamaki, bokaye yanzu za ka gansu tsaf-tsaf a riga, har buɗe shafuka ma suke yi a shafukan sada zumunta, kamar yadda wannan yake baje kolinsa a shafinsa na TikTok.
Bismillahir rahmanir rahim. Kun ga yadda na ɗora wannan dutsen nan a sama haka? To haka ake samun wannan kututturen itacen, sai a zo a samu ruwa haka. Yanda ruwan da zai riƙa taɓa kututturen itacen, sai a rubuta sunan mutumin akan dutsen, sai a danne. Idan mutum ne ya addabe ku a kujera, akan kujeran da yake kuna son Allah ya cire shi, to don Allah dan Annabi ku yi wannan, billahi lazi ba a kwana 14 sai ya bar kujeran. Duk bala'i sai ya bar kujera. Abinda ake yasin ne ake rubuta ta juyayya. Duk idan aka zo kan yasin ɗaya, mutum zai ƙara canja riga, amma duk in zaka canja rigan sai ka zabga ihu. Duk in zaka cire rigan sai ka ihu, ka ƙara sa wata, ka ƙara zama, ka sake zuwa a sake ci gaba da aikin. Shi fa wannan yana bakin rafin nan ana aikin. To idan aka yi bakwai, abin da ake ana samun tinkiya ne sai a yanka, sai a sake yin bakwai, a samu tinkiya a yanka, a sake yin bakwai, a samu tinkiya a yanka, a sake yin bakwai, a samu tinkiya a yanka, sai an samu tinkiya guda bakwai sau bakwai. Haka ake wannan aikin, sai a zo a gama. To ran da aka gama sai mu zo wannan kututturen icen da wannan sunan mutumin nan da na gani. Ban son in ɗaga ne ku ga sunan, ku gane kowa nake ma aiki, aikin na zo yi. To wannan kana gama yi, zaka zo ka cire wannan dutsen, sai a je a samu tsohon makabarta, ba kan kabari ba, a dai makabartan za a ɗauki wannan dutsen haka gaba ɗaya, sai a je a tona wannan rami, sai a binne wannan dutsen. Na rantse da tsarkin zati, wannan baƙin aiki ne, dan aiki ne mai tafiya haɗe da iska. In aka yi ma mutum wannan, wallahi ba a sati 2 zuwa sati 3 sai ya bar wannan kujera. Wallahi sai ya bar kujeran nan gaba ɗaya, aikin zai rikice mai, komai zai lalace mai, ya rasa kan gadon abin. Duk abin da ya kulla ofis ɗin nan sai abin nan ya lalace. Duk inda ya nemi haɗin kai da su sai sun masa bore. Wallahi shi da kanshi zai nemi ya resign ya bar wannan kujeran. Idan ko ya ƙi, wallahi zai halaka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, jarraba wannan, za a ga ikon Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Abin da ya gashi abin dariya, abin haushi. Wanda suka yi ta tsokaci a sashen tsokaci na wannan bidiyo da wannan bawan Allah ya wallafa sun dinga bukatan, to me zai hana yayi wannan aikin domin a sauke shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ba sai ma an kai ga yin zanga-zangar da ake shirin yi ba. Kuma ni ma na yarda da su anan, in dai har zai iya yin wannan aiki, to me zai hana ya sauke shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tunda bisa ga dukkan alamu 'yan Najeriya sun gundura da mulkinsa? Ko ku menene na ra'ayin?